Yanzu fa magana Salim Goje da matarsa da Hadiza Gabon, wato ta fi wa 'yan Najeriya duk wani abin da yake faruwa wanda ya kamata su mai da hankali muhimmanci. Kuma a haka so ake yi, wai ka bar abinka mai amfani, wai ka tsaya ka yi ɗan gwagwarmaya, ka tafi kare mutunci. Magana ta dan Allah, ba wata gwagwarmaya, ba wani kare mutunci, ba wani abin da in ba a haɗu duka ba. Yadda aka darka dukiya, aka ba wa media muhimmanci wajen promoting abubuwan da suke faruwa tsakanin Salim Goje da matarsa, da za mu ba da wannan rabin attention ɗin, Allah da wataƙila da za a ɗan ji mu. Amma ba haka muke so ba. To yanzu ma bari ku ji shi kansa iskancin, shi kansa abin a cewa asirin wane ya toni ma ya daina tasiri, saboda ya zama aikin banza, ya zama trending na sati ɗaya, da an yi abin sati ɗaya furfurfur wani abin ya zo ya wuce. Da haka hatta iskancin da da magana ku take hana ayi, yanzu ba za ta hana ayi ba wallahi. Mutane za su ci gaba da iskancin, za su ci gaba da abin da suka ga dama, za su ci gaba da duk abin da suke ra'ayi, saboda sun san ba abin da magana ku za ta yi, ba abin da za ta canza. Da haka ku daina zagin waɗanda suka tafi tallata 'yan siyasa don su samu kuɗi. To hatsarin kuma ya fi hatsarin wanda ya tafi tallata ɗan siyasa don ya samu kuɗi. Mu muna nan ana ta kawo tayi muna guduwa, ana ta kawo harkoki muna jaya, muna cewa ai mu 'yan kishi ne, bari mu yi abin da 'yan uwanmu suke so, ko bari mu yi wani abu da zai taimaka wa yankinmu. Eh, sai an gama, wanda ya tafi ma ya karɓo kuɗin sai zo ya fi mu mutunci a idonku. Ran da wani ibtila'i ya faɗa maka, ba ƙoƙari za a yi maka addu'a ko wani abu ba, ƙoƙari za a gaya za a yi a tozarta ka, za a yaɗa ka a duniya, wai duniya ta gane ka yi laifi. Kai, magana ta dan Allah, muna da saura, muna da saura gaskiya. In dai a haka za mu tafi, to maganar mu zagi wani dan ya bi wata jam'iyya ko ya bi wani ɗan siyasa dan ya samu kuɗi, wallahi Allah zai ƙona ku akan wannan. Shi gyara yana farawa ne tun daga kanka, daga nafsinka. Idan zuciyarka ta gyara, sai ganga jikinka ta yi aiki mai nagarta, mai kyau. Bai yiwuwa guba ce a cikin jikinka a ɓoye, amma kuma kana zagin wanda watakil shi abin da ma ya tafi nema, watakil zuciyar shi ba ta fita ka kyau. Mu mun tsaya mun ce a'a, abubuwa da yawa za a zo a sai mu ce a mu mun haƙura. Ba fa kuɗi ne ba ma so ba, ƴan uwa ne ba mu da so ba, dangi ne ba mu da shi ba, wanda za mu taimaka ne ba mu da so ba, waye kaza kaza ba. Amma yau da wani abu zai kama ma wanda kake neman support ɗin mutanen, wannan mutanen da kake ta ƙoƙarin ka kare wasu abubuwan dan su, su za su wani ɗinka. To bari in ba ku albishir kuji. Wato duk wani wanda kuka ga yana yin wata tafiya wacce yake yin ta kawai don ya nemi kuɗi, wallahi sani gare shi akan cewar ba abin da za ku iya yi da ya wuce zagi. Kuma in kuka yi zagin kuka gama, rana tsaka in ya ga dama da zai zo Facebook ko TikTok ya ɗan yi giveaway, shi kenan ya koma mutumin kirki. Kullum haka kuke. Da haka idan za ku gyara, ku gyara. Idan ba za ku gyara ba kuma, shi kenan, sai mu zauna cikin masifa da wahala mu ta. Shi kenan, abin da ya zo mana mu karɓa, wanda bai zo mana ba sai mu haƙura. Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah kuma ya kawo mana ɗauki tare da yunƙurinmu, Allah kuma ya farkar da mu, domin sai Allah ya farkar da mu, don har yanzu ƙwaƙwalanmu da zuciyoyinmu bacci suke kuma a rufe suke.